Danna subscribe sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin da ke zo muku daga Algaita Media TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Har yanzu dai muna nan a ci gaba da karanta littafin nan mai suna Ni'ima, littafin marubuciya Zulaihat Rano. Sai kusance tare da ni Umma Affan domin jin ci gaban labarin littafin Ni'ima babi na biyu. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a gurin da Ni'ima 'yar halak ce, sai dai mahaifinta ya sallama min ita tun kan ta zo duniya. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Sunana Zainab, sunan mahaifina Yusuf, mahaifiyata kuma Khadija. Mahaifina Malam Yusuf ɗan kasuwa ne, yana da rufin asiri. Mahaifiyata kuma Khadija 'yar ƙasar Sudan ce. A wajen kasuwancinsa Allah ya kai shi ƙasar Sudan, a can Allah ya haɗa shi da mahaifiyata suka yi aure. Bayan aure ne sai ya ɗauko ta suka dawo Najeriya, ƙasar mu ta gado. Mahaifina su biyu ne rak iyayensu suka haifa, shi da ƙaninsa Habibu, sai dai ba uwa ɗaya ta haife su ba, ubansu ne ɗaya. Habibu irin mutanen nan ne masu shegen son abin duniya sosai, yake baƙin ciki da kuɗin da babana ke juyawa. Sun iso Najeriya lafiya, inda babana ya kai mahaifiyata gidansu na gado. Tunda babana ya ce ya yi aure ga matar nan, sai hankalin Baba Habibu ya tashi, baƙin ciki a fili yake nunawa, don a son sa kar babana ya yi aure, idan ya mutu sai ya ci gado. Amma yanzu tunda ya yi aure matar tana iya haihuwa, kenan shi ba shi da gadon komai. Ya ja tsaki mai ƙarfi. Zaman ummana a gidan zama ne na haƙuri, don tana matuƙar haƙuri da kawaici, duk da dai Baba Habibu yana nuna mata tsana ƙarara. Shekaran ummana 5 a gidan, amma ko ɓatan wata ba ta taɓa yi ba, sam babana bai taɓa nuna damuwa ba. Amma Baba Habibu kullum zuga sai yake yi akan yayi aure ko ya samu haihuwa, don a cewarsa ummana ba za ta haihu ba. Shi kan baba cewa yake yi babu komai Habibu, ai haihuwa ta Allah ce, shine zai babu, kuma gaskiya ba zan iya yin wani aure ba don matata tana min komai na farantawa. Sosai yake jin baƙin cikin maganar babana. Ashe a lokacin da yake maganar ummana tana ɗauke da ƙaramin ciki na, wanda kowa bai san da shi ba har da babana, har sai da cikin ya fara fitowa sannan suka ankare. Sosai abbana ya yi murna da ganin cikin, shi kuma Baba Habibu haushi ya ji sosai. Rainon cikin suka yi ta yi da babana, ya sa duk wani burinsa a kan cikin, haka har cikin ya isa haihuwa. Kuma lokacin ne babana Habibu ya yi aure, ya auro wata bazawara tsohuwar 'yar duniya. Sam Hajjo ba ta da imani da tausayi. Kwanan Hajjo 7 ummana ta tashi da naƙuda cikin azaba, babana ya ɗauke ta zuwa asibiti. Sosai ummana ta sha wahala kafin ta haihu, ko juyawa ba ta yi ba balle ta ga abin da ta haifa. Allah ya yi mata rasuwa domin jini ne ya ɓalle mata. An yi iya ƙoƙari amma ya ƙi tsayawa, sai da rai ya yi halinsa. Matuƙar tashin hankali abbana ya shiga, musamman idan ya kalle ni. Baba Habibu ya ce babana da kansa ya yi min suna da Zainab kafin ya fita daga asibitin, wanda tun daga wannan fitar har yau bai dawo ba. Na yi rayuwa cikin kunci tun ina tsumma har na kai wani matsayi a shekaru. Wuyar duniya Hajja da Baba Habibu sun gana min. Na ga azaba kala-kala da idona. Duk wani abu da babana ya mallaka Baba Habibu da matarsa suka hau kai. Ina da shekarun 15 a duniya lokacin ina JS3, wani yaron minista Alhaji Ma'azzam Bala ya takura min tunda ya ganni ya maƙale min, wai shi a dole suna yake yi. Kwata-kwata ban san sa, haka ya yi ta zuba masu Baba Habibu kuɗi. Nan da nan suka amince, duk da cewa ban san sa, amma Baba Habibu ya ce dole sai na aure shi. Ba na son Yasir, duk da irin zaman da nake yi a cikin gidan na rashin ‘yanci da azaba. Na fi son zaman gidan akan na auren shi, don Yasir ba so na yake ba, jikina yake so. Na gane haka ne a duk sanda ya zo wajena, burinsa ya taɓa jikina. Ni kan bana barin sa, haka zai ta ce min ba ƙauya ko a jikina ban damu ba. Kwanaki kaɗan aka sa biki, to Baba Habibu ya ga kuɗi. Yasir Ma'azzam Baba ne ya faɗa. Yasir Ma'azzam Baba Ɗa ne ɗaya tilo ɗan gata, gaba da baya komai ya ga dama yi yake, don shi ne ɗansu ɗaya da suka mallaka, sangartacce iri-iri yake yi. Ko da ya ɗauko maganar aure, da ƙyar iyayensa suka yadda, ganin ya ɗaga hankalinsa shine suka amince. Kowace amarya tana murna, musamman idan aka ɗaura aurenta, amma ni kam ta wajena ko kaɗan ban yi farin ciki ba, dan ban san Yassir. Haka aka kai ni gidansa ina kuka ina komai, haƙiƙa ban san Yasir, amma sakamakon hidimanta min da yake yasa na saki jikina da shi. Wata na 2 da aure na yi kyau sosai, har wata ƙiba na yi, don tun da nake ban taɓa shiga farin ciki ba irin wannan lokaci. Duk wanda ya kalle ni ya san ina cikin hutu. Ina wata na 5 baƙon al'amari ya ɓullo, don kuwa ina tunanin ciki gare ni. Tabbatar da haka ne ta dalilin sauyin da na samu a jikina. Farin ciki sosai ya ziyarce ni ganin nima na kusa zama uwa. Na saki murmushi da na tuno irin farin cikin da Yasir zai ji idan ya ji labarin. Ina zaune a falo ina taunar apple, don a kwanakin nan ita ta zamar min abinci. Sallama yayi ya shigo yana kallo na fuska ɗauke da murmushi ya ce, "Maizi, kina hutawa sai cin tuffa kike yi abinki." Ni ma murmushin na mayar masa na ce, "Wallahi fa ajiyarka take son cin tuffan nan." Na yi maganar ina ci gaba da taunawa. Kusa da ni ya zo ya zauna yana faɗin, "Ban gane ba, wanne ajiya na baki?" Murmushi na kuma yi na ce, "Kai haba, wai baka gane nufina ba? To kwana kusa zaka zama daddy." What? Ya yi maganar tare da miƙewa, sai kuma ya fara magana, "No, ban yarda ba, ban shirya haihuwa ba yanzu." Ya ƙarasa maganar cikin ƙaraji da tashin hankali. Muryata na rawa na ce, "Yasir, ban gane mai kake nufi ba. Cikin ne baka so ko me?" Tas na ji ya sakar min wasu lafiyayyen mari, na ɗaura da faɗin, "Maza ɗauko gyalenki Zainab, ban san haihuwa, ba za ki taɓa haifan cikin nan ba." Tashi na jikina a sanyaye na je na ɗauko gyale na muka nufi asibiti. Wajen farko likita ya tabbatar da ciki. Aiko take Yasir ya ce dai a zubar. Ni kuwa na ce bai isa ba, juyin duniya na ƙi yarda. Shine ya ce na zaɓa ciki ko aure. Babu ɓata lokaci na ce na zaɓi ciki. Gyaɗa kai yayi sannan muka baro asibitin, zuciyarmu ba daɗi. Sai masifa yake yi, ni kam ko kula sa ban yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine kawai kalmar da take fita daga bakina. A hankali na ɗauko kaina na zuba masa idanuwa na wanda suka rine don kuka. Murmushin takaici na yi, bakina na rawa na ce, "Da kyau Yasir, duk saboda Allah ya baka kyauta ne ka yi min wannan sakamakon?" Na ci gaba, "Babu komai, Allah na nan kuma insha Allah zai yi mana sakayya ni da ɗan da ke cikina, dan ni ina son sa kuma ina ƙaunarsa, da izinin Allah sai ya taka doron ƙasa wata rana har ya zamar maka abin alfahari." Mummunan kallo Yasir yake watsa min da zallar tsana, sannan ya fara magana. "Yes, tunda har kika zaɓi zama da ciki, ai kin ga dole na yi miki wannan hukuncin, dan shine kaɗai abin da zan iya yi maki na huce. Tabbas ni Yasir na baki takardar saki har uku, dan ban shirya haihuwa a irin wannan yanayin da nake ba." Ina zuwa daidai nan a maganarsa ya sa kai yayi waje, har ya kai ƙofa ya juyo cikin kakkausan murya ya ce, "Minti 5 na baki, matuƙar na dawo na iske ki cikin gidan nan, wallahi sai kin gane kuranki, domin ba gidan ubanki ba ne, don haka sai ki koma wajen wannan mai shegen kwaɗayin." Jiki a sanyaye na tashi duk da wani irin jiri da yake niyyar kwashe ni. Da taimakon dafa kujerar da na yi na samu na miƙe. Wani azababben ciwon kai ne yake kaina yake yi, ga wani mugun tashin zuciya. Haƙiƙa cikin irin wannan halin nake, ba abin da nake buƙata wanda zai taimaka min, sai dai ba ni da wani wanda zai taimaka min. Sabon kuka na fashe da shi da na tuna yadda Baba Habibu ya tilasta min auren Yasir. Yau ga irin sakamakon da ya yi min. Hannuna na ɗaga sama cikin kuka, murya a bayyane na ce, "Ya Allah ka kawo min, ya Allah ka kawo min agaji. Ubangiji, ka fi kowa sanin halin da nake ciki. Allah ka bani ikon cinye wannan jarabawar, Allahumma amin." Cikin rashin kuzari na isa bedroom ɗina, wajen akwati na nufa na zuba kayana a ciki, duk abin da na san Zan buƙata sai da na ɗauka. Sosai na cika shi da kaya don da ƙyar na iya kai shi ƙofar gida. Zama na yi a kan wani dutse da ke bakin gate ɗin don jina na yi kamar zan faɗi. Jikina fayau nake jin sa, ga yunƙurin amai da nake ji. Haka na yi ta yunƙurin amma babu abin da ya fita sai ɗan banzan galabaita da na yi. Mutanen da ke wucewa sai sannu suke min don sun tausaya min. Tunani nake ina zan nufa, shin waye zai ji ƙaina a wannan yanayin da nake ciki? Take zuciyata ta bani shawarar na je gidan su Yasir ƙila su ji tausayina. Wani irin faɗuwar gaba na ji don tunowa da masifar mahaifiyar Yasir ɗin. To amma ya zan yi? Hakan kawai shine mafita. Na bawa kaina amsa daidai da zuwan wani mai adaidaita. Saurin tsayar da shi na yi, yana tsayawa na yi masa kwatancen inda zai kai ni. Mai adaidaita ya ɗauke ni. Ina shiga cikin Napep ɗin wani sabon kuka ya kubce min da zallar tausayin kaina da abin da ke cikina. A haka muka isa unguwar. Kuɗi na ɗauko na bawa mai Napep, sannan na ja akwatina don shiga gidan. Girgiza kai mai Napep yayi ya ce, "Ikon Allah, wannan baiwar Allah duk yadda aka yi ba ƙaramin matsala take ciki ba. Jifa tunda na ɗauko ta take kuka, Allah ya kawo miki mafita." Yayi maganar yana jan Napep ɗinsa. Sauran share hawaye na nayi lokacin da na fara ƙwanƙwasa gate ɗin. Cikin sauri mai gadin ya buɗe min yana faɗin, "Sannu da zuwa Hajiya." Yaƙe na yi na ce, "Yauwa baba, Allah ya sa su Hajiya suna ciki." "Eh, suna ciki," ya bani amsa tare da ɗaukar min akwatin ya shiga da shi ciki. Ni kuma ina bin sa a baya. Dum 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 haka ƙirji na ke bugawa lokacin da na isa ƙofar falon. Aƙalla na kai minti 3 kafin na yi sallama tare da shiga. Tun kan na da shiga ciki falon Hajiya sai mata watso mini harara. Cikin tsawa ta ce, "Ke, tsaya daga nan, mai ya kawo ki gidana?" Kukan da nake maƙalewa ne ya kubce min. Kuka nake mai tsuma zuciya, amma kallo ɗaya zaka wa Hajiya sai maka san babu tausayi a idonta. "Ke!" Wata uwar tsawa da ta kuma daka min ta ci gaba, "Kin ga fa, faɗa min abin da ya kawo ki, ban son koke-koken banza." Ta kai ƙarshen maganar tana zabga mini harara. Cikin muryar kuka na yi wa Hajiya bayanin yadda muka yi da Yasir ɗin. Tun kan na kai ƙarshen maganar tawa Hajiya ta ce, "Dakata, dama dan ya sake ki shine dakata, dama dan ya sake ki shine zaki shigo kina min kuka? To ni kuma ina ruwana? Ba kin ce kina son shi ba? To ai shine ya bar miki cikin. Ta yiwu ƙila ke ɗin ya yi miki amfani, amma mu a nan ba mu buƙatar sa. Duka duka guda nawa Yasir ɗin yake da har zai soma tara 'ya'ya?" Cikin razana nake kallon Hajiyar, duk wani ciwo sai na neme shi na rasa. Wai dama akwai mutanen da Allah sai ba musu arzikin haihuwa su ce ba su so? Lallai Allah ya yi mutane iri-iri a cikin wannan duniyar. Muryar Hajiya na tana ci gaba da cewa,